Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wa subhanaka allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan wata na musulunci 13, 13 ko 14? 14 da watan Safar, hijira 1447, daidai da 8 ga watan 8, 2025. Darasi na 138 a cikin wannan littafi mai albarka na Sunan Tirmidhi na al'imamu Abi Isa Muhammad ibn Isa ibn Saura a Tirmidhi rahmatullahi alai. Muna magana akan kitabul hajji, wato kitab na biyar, a babi da ke magana akan babu ma ja'a fi talbiya. Babu ma ja'a fi talbiya, babin da ya zo game da talbiya. Ma'anar talbiya amsawa, amsawa ko kuma karɓawa. Ka kira mutum ya amsa, ya karɓa, ya ce labbaika, na amsa maka, na karɓa maka kiranka. Shine ma'ana talbiya. Wato ma'ana masdari ne na daga labba yulabbi talbiyatan. Labba ya amsa, wato ya karɓa, ya yadda, ya amince. Ma'ana kamar yadda Allah ya kira wa azzin fil nasi bil hajji ya'tuka rijalan wa ala kulli damir ya'tina min kulli fajjin amiq liyashhadu manafi'a lahum. Wannan sanarwar da Allah ya yi, to kowa an kira shi, wanda ya samu istida'a, samar ikon zuwa, to shine zai ce labbaik Allahumma, da sunan ya amsa cewa Allah gani na zo zan yi aikin hajji. Me ake so a fahimta game da talbiya? Shine ana so a fahimci abubuwa guda biyu. Abu na farko, akwai al-ihlal. Al-ihlalu shine sanda za ka yi ɗaga murya, a iya cewa da niyyar abin da kai niyya. Asalin niyyar tana zuci, amma a nan ne kadai aka yadda ka ɗaga murya da abin da ka zo za ka yi, ba don sanar da Allah ba ne, don tantancewa game da irin nau'in aikin hajjin da za ka yi. Ma'ana kirani ne ko ifradi ne ko tamattu'i. To don ka karɓa wa Allah cewa ga abin da za ka yi, labbaik Allahumma hajjatan ko hijjatan, ko labbaik Allahumma umratan wa hijja, ko labbaik Allahumma umratan mutamatti'an biha ila al-hajj. To wannan ana ce mishi al-ihlal. Sannan ci gaba da ɗaga murya domin yin cikakkiyar talbiya, shi ma ana ce mishi raf, wato al-ihlal, ko kuma a ce mishi talbiya ɗin kawai. Ina fata mun gane. To abu na biyu kuma shine wato ɗaga murya sanda mutum zai yi talbiya, wannan sunna ne, inda za mu zo babi akan haka. Wato ya zanto al'umma ta rautse an ɗaga murya. Aka ce sahabbai suna ɗaga murya hatta ta baha aswatuhum, har sai sautinsu ya ne muryarsu ta dashe, hatta ta buha aswatuhum. Na fata mun gane. Kamar yadda hadisi ya zo cikin Bukhari, ya ce a mai zuwa ya zo min, atani atin, wani mai zuwa ya zo min cewa an amura ashabi an yarfa'u aswatahum bit talbiya, in umarci sahabbai na su daga muryarsu da talbiya. Sana a yawaita ji, ma'ana a yawaita yin takar a yanke. Sannan babu laifi, an samu cikin Bukhari irin su Abdullahi dan Umar suna karawa da wasu kalmomi bayan wannan talbiya din, ba lallai talbiya din gaba ɗaya ba.
To shine anan mala yace: حدثنا أحمد بن منيع قال حدثنا إسماعيل بن إبراهيم عن أيوب عن نافع عن ابن عمر. عبد الله بن عمر يتي أن تلبية النبي صلى الله عليه وسلم كانت، ga talbiyar annabi yadda yake yin ta: labbaik allahumma labbaik, allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Labbaik allahumma labbaik, Allah na amsa maka, na karɓa maka. La sharika laka labbaik, Allah baka da abokin tarayya, na amsa. Innal hamda wan ni'mata, lalle godiya da ni'ima, laka, duka naka ne. Wal mulka, wani adafi ne saboda saja'i na magana da balagar ƙwarewa wajen magana. Innal hamda wan ni'mata wal mulka lak, amma sai aka gabatar da wal mulka a can ƙarshe. La sharika laka, ba ka da shariki, ba ka da abokin tarayya, ba wanda ya daidai da kai. Qala wa fil babi an ibn Mas'ud wa Jabir wa Aisha wa Ibn Abbas wa Abi Huraira. Waɗannan sahabbai sun rawaito annabi yana irin wannan talbiya. Qala Abu Isa, Imam Tirmidhi yace: hadith Ibn Umar hadithun hasan sahih, wal amalu alayhi inda ba'd ahli al-ilmi min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma aiki ya tabbata akan haka a gurin wasu daga cikin manyan malamai tun daga sahabbai da makamantansu. Wa huwa qawlu Sufyana wa Shafi'i wa Ahmad wa Ishaqa. Duk waɗannan malamai sun ba da wannan fatawa, ita ce talbiyar da tafi dacewa. Qala Shafi'i, al-Imam Shafi'i yace: wa in zada fi talbiya shay'an, in mutum ya ɗan ƙara wani abu a cikin talbiya, min ta'zimillah, wanda ya shafi girmama Allah, fala ba'sa insha Allah. Yace insha Allah babu laifi. Wa ahabbu ilayya, amma dai abin da na fi so, an yaktasira ala talbiyati Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, mutum ya taƙaitu kaɗai akan iya talbiyar da annabi ya tsaya. Qala Shafi'i, Shafi'i yace: wa inna ma kunna la ba'sa, abin da yasa muka ba da fatawar babu laifi, bi ziyadati ta'zimillahi fiha, domin wato idan an ƙara wani abu da ya shafi girmama Allah ciki, lima ja an Ibn Umar, saboda abin da ya zo ne daga Abdullahi dan Umar. Wa huwa hafiza talbiyata, shi ko mutum ne an san ya haddace irin talbiyar da ya rawaito an Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, daga annabi. Summa zada Ibn Umar, amma sai aka ji ya ƙara yana cewa fi talbiyatihi, a talbiyarsa, min kibalihi, wannan ta ɓangaren sa aka ji ya ƙara yana labbaika war ragaba'u ilayka wal amal, atarwa labbaika bil fawad, rabbaika wa sa'adaika war ragaba'u ilayka wal amal, kamar yadda yake cikin Bukhari. To kuma abin da yasa ake ganin ana ganin annabi ya ji shi bai masa inkari ba, wato kamar sunna ce ta qaririya. قال حدثنا قتيبة قال حدثنا الليث عن نافع عن ابن عمر أنه أهل. عبد الله بن عمر yayi kwalala da niyyar irin aikin da zai yi. Fantalaka yuhillu, sai ya tafi yana ci gaba da talbiya din, yana kwalala, yana ɗaga murya, domin ɗaga murya shine al-ihlal. Wa ma uhilla bihi li ghairillah, ɗaga murya a ji sautin ka ka faɗi wani abu shine ma'ana al-ihlal. Fa yaqulu, sai aka ji yana faɗin wannan talbiya: labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulka la sharika lak. Qala wa kana Abdullah Ibn Umar, Abdullah dan Umar din yaqulu, yace: hadhihi talbiyatu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wannan ita ce irin talbiyar annabi. Wa kana yazidu min indihi fi athari talbiyati Rasulillah, sannan yakan kara a gurbin bayan ya gama talbiyar da ya ji annabi yana yi, sai ce: labbaika labbaika wa sa'daik wal khairu fi yadayka labbaik war raghaba'u ilayka wal amal. Wannan duka Bukhari da Muslim sun rawaita. Qala hadha hadithun hasanun sahih.
Babu ma ja'a fi fadl talbiya wan nahri, babun da ya zo game da falalar yin wannan talbiya din. Ma'ana mutum na yi wani romo, wace garaɓasa, wani lada zai samu idan yana talbiya. Wan nahari, haka kuma yanka, in mutum ya zo zai yanka na hadaya, wani lada zai samu. قال حدثنا محمد بن رافع قال حدثنا ابن أبي فديك وحول السند يتي وحدثنا إسحاق بن منصور قال أخبرنا ابن فديك عن الضحاك. Saboda haka sun hada isnadi guda biyu daga malamai biyu, ya sami isnadi ɗaya haɗu ce tahawilin isnadi kar ya maimaita wani, dai hadisin iri ɗaya ne. Ɗaya ya karɓo shi daga Muhammad bin Rafi, ya ce haddasa ibn Fudaik, ɗaya kuma haddasa Ishaq ibn Mansur qala akhbarana ibn Fudaik, wato dai almajiran ibn Fudaik ne. An ad-Dahhak, shi kuma ya karɓo daga ad-Dahhak ibn Uthman, an Muhammad ibn al-Munkadir, an Abdurrahman ibn Yarbu'i, an Abi Bakr as-Siddiq anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam su'ila, an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ayyul hajji afdalu, wani aikin hajji yafi kowanne? Qala al-ajju was-sajju. Al-ajju was-sajju. Ajju suka ce daga murya da sauti wajen talbiya shine ajju. Sajju kuma fa zubar da jini, a yawaita zubar da jini idan an je hadaya, ana ta yanka, shine sajju daga malala. Wa anzalna min al-mu'sirati ma'an sajjaja, ay sailanan, mai yawan zubowa kenan, mai yawan malala. Allah ya ce daga girgije mun saukar da ruwa ma'an sajjaja, shine sajju. Ina fata mun gane. قال حدثنا هناد قال حدثنا إسماعيل بن عياش عن عمارة بن غزية عن أبي حازم عن سهل بن سعد قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما من مسلمين، ba wani musulmi, yulabbi da zai talbiya, illa labba an yaminihi wa an shimalihi, face abin da ke gefensa na dama da abin da ke gefensa na hagu, min hajarin, na abin da ya shafi dutse ne, au shajarin, ko wata bishiya ce, au madarin, ko wani tabo ne. Dan asalin madaru, kamar da annabi ke cewa walam yutrikillahu baita madarin wala wabar illa adkhalahu Allahu hadha din bi izzi azizin wa bi dhilli dalilin, izzin yu'izzu Allahu bihi al-islam wa dhillin yuzillu Allahu bihi al-kufr. Alwabar shine tamfal na fata. Duk wani gida da za a yi na tamfal na fata shine wabar, wa aubariha wa asasiha wa mata'an ila hin. To su ne aubar, fatin dabbobi. Wabar, madar kuma fa gidan ƙasa, gidan yunƙu, gidan taɓo shine madar. Annabi ya ce wallahi ba wani gidan taɓo da aka yi shi da ƙasa ko gidan da ake ganin an ci gaba ake yin sa da tamfal. Ma'ana annabi yana ishara wani ya fi wani. To da manzo Allah ya zo ya ga gidajen yanzu, me zai ce? Salawatullahi wa salamu alaihi. Ba wani gida, ko na ƙauye yake nufi ko na birni, kowane irin gida, walam yatruki Allahu baita wabarin wala madar, sai Ubangiji ya shigar da wannan addini, sai ya shiga gidan. Duk inda duniya take sai addini ya shiga wannan gidan. Bi izzi azizin wa bi zilli zalilin. To sai ambacin madar, na fata an gane. To da haka wala madar shine aqiru ko yunƙu ko taɓo, ana ce mishi madar. Ko wani taɓo ba zai ji mai talbiya yana talbiya ba hatta tanqati al-ardu, daga nan har duniya ta tashi, har ƙasa ta yanke, min huna wa huna, daga nan zuwa nan. Wato sai ya yi masa shaida ranar alkiyama cewa ya yi talbiya, ya amsa wa Allah. Kamar mai kiran sallah ne da annabi ya ce idan ka kasance a daji ko a cikin dabbobinka kana kiwo, lokacin sallah yayi, ya ce daga muryarka ka kira sallah. Ba wai don wani ya zo ma ku yi sallah tare ba, kawai lokaci yayi.
Yace wallahi la yasma'u mada sauti mu'azzinin insin wala jin wala shay'in illa shahida lahu yawm al-qiyamah. Ba wani aljani ko mutum ko wani tsuntsu wala tayran ya ji an kira sallah sai ya yi wa mutum shaida ranar alkiyama. قال حدثنا الحسن ابن محمد الزعفراني وعبد الرحمن بن الأسود عن عبد الرحمن بن الأسود أبو عمرو البصري قال waɗannan malamai da Al-Hasan bin Muhammad Az-Za'farani da Abdurrahman bin Al-Aswad Abu Amri Al-Basri, malaman nan guda biyu suka ce mana haddasana Abida ibn Humaydi an Umara ibn Ghaziya an Abi Hazim an Sahal ibn Sa'ad, Sahal ibn Sa'ad al-Sa'idi an Annabi sallallahu alaihi wasallam nahwa, shi ma dai exactly kwatankwacin hadisin Ismail ibn Ayyash, wato wancan na sama. Qala wa fil babi, a irin wannan babi da ake tattauna magana akai akan falalar talbiya, akwai hadisi daga Ibn Umar wa Jabir. Qala Abu Isa hadisi Abi Bakar hadisun gharib. Wancan hadisi na farko da muka ji hadisi ne wanda yake garib, la na'rifu illa min hadisi Ibn Fudayk. Wato wancan hadisi na farko daga Abubakar Siddiq cewa al'ajju wa thajju, shine Tirmidhi yake ƙarin bayani a kansa, daga wanda aka karɓo daga Ibn Fudayk, na farko Muhammad bin Rafi, na biyu Ishaq bin Mansur, su suka rawaita daga gare shi, shi kuma daga Ad-Dahhak bin Usman, daga Muhammad bin Munkadir, daga Abdurrahman bin Yarbu zuwa ga Abi Bakar. To sai ya ce malaman hadisi suka ce hadisi ne garib, hadisi Abubakar hadisin garib, ma'ana ya zo ta hanya ɗaya, ba mu san shi ba sai ta hanyar Ibn Fudaik ɗin nan, hadisin Ibn Fudaik an Dahhak ibn Usman. Wa Muhammad ibn Munkadir, shi kuma gaskiya Muhammad ibn Munkadir lam yasma min Abdurrahman ibn Yarbu, bai ji wannan hadisi daga wato Abdurrahman ibn Yarbu ba. Na fata an gane, domin a can an ana dama yayi, ma'ana da yace an Muhammad ibn Munkadir an Abdurrahman ibn Yarbu, bai ce akhbarana ba, bai ce haddasana ba, domin kalmar haddasana da anba'ana da akhbarana suna nuna ne al-liqa, haɗuwa, wasama mubasharatan, da kuma kaji daga mutum kai tsaye babu wasuɗa. Amma yace kawai ƙala ko an, za ta iya nuna haɗuwa da ji kai tsaye, ko ba lallai ta nuna haka ba, mujarrabin riwaya kawai take nuna, ka ce wane ya ce. To malamin hadisi in ji yayi zai ce haddasana, akhbarana, in ma ji yayi yakan ce an, amma wani yakan rawaita abin da ba ji yayi ba sai ya rawaita da an da ƙala. Me yasa? Saboda labari ko yake bayarwa. Amma da za a tambaye shi ji kai, sai ce ba ji ne daga gare shi ba, wani ne ya gaya min. Na fata mun gane. To shine ma'ana an ana kenan yayi. To amma bincike sai ya nuna Muhammad bin Munkadir lam yasma min Abdurrahman bin Yarbu. Amma wa qad rawa Muhammad bin Munkadir an Sa'id bin Abdurrahman bin Yarbu an abihi ghaira hadha alhadith. Sai dai shi Muhammad bin Munkadir yayi riwaya daga Sa'id bin Abdurrahman, daga wajen ɗan wancan mutumin da ya ce an Abdurrahman bin Yarbu, ya dai riwaya daga ɗansa. A can sai ya tsallake ɗan kai tsaye, ya ce daga baban, bai ce sami'tu baban ba ko cewa kawai an Abdurrahman bin Yarbu. Tana iya yiwa kuma a gurin ɗan ya ji, amma yanzu ya cire ɗan ne kai tsaye, riwaya daga uban ta hanyar an ana. So an ana kuma ba ƙarya ba ce, mujarrabin riwaya ne. Sai da haka sai ya yi riwaya daga Sa'id ibn Abdurrahman ibn Yarbu an abihi, shi kuma ɗan daga babansa. Ghaira hadal hadith, ya zo wata hadisa amma ba wannan ba, daga ɗan ya ji wasu hadisa amma dai ba wannan hadisin ba.
Wannan duk bincike ne yake tabbatar da haka. Warawa Abu Nu'aym at-Tahan, Abu Nu'aym at-Tahan mai suna Dirar ibn Suradi, shi ma ya rawaito hadal hadisa, wannan hadisi, an Ibn Fudaiki, shi ma dai daga Ibn Fudaik, bayan wa'ancan malamai guda biyu, Ismail ibn Ayyash da Mansur, wato Sa'id ibn Mansur, bayan su to shi ma wannan ya rawaita daga Ibn Fudaiki ɗin nan, wato Dirar ibn Surat, an Ibn Abi Fudaiki an Dahhak ibn Usman, zuwa ga wancan mutum malamin Ibn Fudaiki Ad-Dahhak ibn Usman, daga Muhammad ibn Munkadir. Sai anan yace an Sa'idi, daga dan Ibn Abdurrahman ibn Yarbu, an abihi an Abi Bakar an Nabi sallallahu alaihi wasallam. Na fata an gane. Sai ya ce wa akhta fihi Diraru, shi Diraru ɗin na Ibn Surat shi yayi kuskure a cikin riwayar, a cikin isnadin. A ina ne yayi kuskuren? Wajen ambatan ɗan kenan, tunda shi mutumin an ce bai rawaiti wannan hadisin a gurin ɗan, ya bai rawaiti wasu hadisan daga gurin ɗan zuwa Abdurrahman bin Yarbo, amma ba wannan hadisin ba. Ina fata mun gane. Amma shi sai rawaito daga wato Sa'idin cewa ya rawaiti wannan hadisin daga babansa. Qala Abu Isa: sami'tu Ahmad ibn al-Hasan, naji malam Ahmad ibn al-Hasan ya kuli yana cewa qala Ahmad ibn Hanbal, babban malami Imam Ahmad ya ce, man qala fi hadha al-hadith, daga cikin masu riwaya duk mutumin da ya ce a isnadi an Muhammad ibn Munkadir an ibn Abdurrahman, daga Ibn Abdurrahman, wa kenan? Sa'idin kenan, ba an Abdurrahman ba, daga dan kenan ko? An ibn Abdurrahman ibn Yarbu an abihi faqad akhta'a. Wannan yayi kuskure kenan, Dirar yayi kuskure, Ibn Surat da ya rawaito ya zo zuwa ga Sa'id ibn Abdurrahman ibn Yarbu yace an abihi, ya rawaito wannan hadisi. Imam Ahmad yace wanda ya rawaito shi haka yayi kuskuren isnadi. Qala Tirmidhi yace wa sami'tu Muhammadan, naji Muhammad ibn Isma'il al-Bukhari yaqulu, yana cewa, wa zakartu lahu hadisa Dirar ibn Surat, da na ambata masa me zaka ce game da labarin hadisin Dirar ibn Surat an Ibn Abi Fudayk, da yace ya rawaita daga Ibn Abi Fudayk. Qala huwa khata. Muhammad ibn Isma'il yace a wannan kuskure ne. Wa qultu, sai nace, qad rawahu ghayruhu, amma kuma wasu sun rawaito wanda ba shi din ba daga Ibn Abi Fudayk aidan misal riwayatihi, daga Ibn Abi Fudayk Sa'id irin riwayarsa. Fa qala la shay'a, yace wannan ba wani abu bane, ma'ana kada ɗauke shi wani abu. Wa inna ma rawahu, kawai sun rawaito shi ne an Ibn Fudayki, daga Ibn Fudayki, wa lam yadhkuru fihi an Sa'idi, ba su rawaito a cikinsa daga Sa'idi ba, amma dai kawai sun faɗa ne bisa kuskure. Wa ra'aytuhu, kuma na ga Muhammad bin Isma'il yudaifu Dirar bin Surat, shi kansa Dirar bin Surat ɗin yana raunana shi cewa ba bai kai matsayin a karɓi hadisi a gurinsa ba. Wal ajju, kalmar ajju kuma da aka faɗa cikin hadisin, raf'u sauti bi talbiya, daga murya da talbiya din shine ajju. Wa sajju huwa naharul budun, shine yanka raƙuma da ake so a zubar da jinin nan, to shine ma'anar sajju. Babu ma ja a fi rafa'i sauti bi talbiya, babin da ya zo yana magana akan a ɗaga murya, a riƙa ɗaga murya game da talbiya. قال حدثنا أحمد بن مني قال حدثنا سفيان بن عيينة عن عبد الله بن أبي بكر وهو ابن محمد بن عمرو بن حزم عن عبد الملك بن أبي بكر بن عبد الرحمن بن الحارث بن هشام عن خلاد بن سائب بن خلاد عن أبيه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أتاني جبريل، ملائكة جبريل يا زوغرينا، فأمرني أن آمر أصحابي، يا أمرتني cewa in baiwa sahabbai na umarni an yarfa'u aswatahum, su daga muryarsu, su daga sautinsu, Bil ihlal, da wajen gayawa duniya ta ji abin da za su yi: labbaik Allahumma hajjan, labbaik Allahumma umratan, labbaik Allahumma umratan wa hajjan, mai kirani, labbaik Allahumma umratan mutamatti'an biha ila alhajj, wanda zai tamattu'i. Wa talbiya, kuma su daga muryarsu idan za su yi talbiya. Qala wa fil babi an Zaid ibn Khalid wa Abi Huraira wa Ibn Abbas. An rawaito irin wannan mas'ala daga Zaid ibn Khalid al-Juhani da Abi Huraira da Ibn Abbas. Qala Abu Isa: hadisu Khallad an abihi, wannan hadisi da muka ji na wato Khallad da ya rawaito daga babansa, hadisun hasanun sahih. Wa rawa ba'duhum hadha al-haditha, wasu daga cikin ma malamai sun rawaito wannan hadisi an Khallad bin Sa'id, daga Khallad bin Sa'id, an Zaid bin Khalid, daga Zaid bin Khalid al-Juhani, an Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wala yasihu, sai dai ta wannan ɓangare bai inganta ba. Wasahihu, abin da ya inganta a gurin malaman hadisi, huwa an Khallad bin Sa'id an abihi, wa huwa Khallad bin Sa'id bin Khallad bin Suwaid al-Ansari. Babu ma ja'a fil iktisali inda al-ihram, babin da ya zo ana so a yi wanka yayin ɗaukar harami. Mutum ya wanka sannan ya zo ya shiga harami. Wankan nan kamar sauran wanka ne, ba wai ana nufin a ɓata lokaci ba, kamar wankan Juma'a ne, cikin ƙanƙanin lokaci mutum ya shiga ya fito don ya zai saka harami. قال حدثنا عبد الله بن أبي زياد قال حدثنا عبد الله بن يعقوب المدني عن ابن أبي الزناد عن أبيه، دغ بابنسا أبو الزناد، عن خارجة، دغ خارجة ابن زيد بن ثابت، ɗan gidan Zaid bin Sabit, ɗaya daga cikin manyan tabi'ai kuma fuqaha sab'a. An abihi, ya karɓo daga babansa Zaid bin Zaid, wato Zaid bin Sabit, annahu ra'a annabiyya, Zaid bin Sabit ya ce ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tajarrada li ihlalihi wa tasala, ya zo ya cire kayansa don yin wanka, don ya zo ya wanka domin shiga harami. Ma'ana tajarrada min thiyabihi, ma'ana mutum ya ce zai je ya wanka ya cire kayansa, to annabi tabai ya yi wanka, yana tabbatar da annabi ya yi wanka domin shiga harami, waqta sala, ya je wanka. Qala Abu Isa: hadha hadithun hasanun gharib, wa qad istahabba qaumun min ahli al-ilmi, haqiqa wasu malamai sun ce mustahabi ne al-iktisal, yin wanka inda al-ihram, wa bihi yaqulu Shafi'i, ra'ayin Shafi'i kenan. Babu ma ja'a fi mawaqit al-ihram li ahli al-afaqi, babun da ya zo game da miƙati na wajen ɗaukar haramin kenan ga duk ahalul afaqi, duk ahalin yankuna na duniya daban-daban. قال حدثنا أحمد بن مني قال حدثنا إسماعيل بن إبراهيم عن أيوب عن نافع عن ابن عمر أن رجلا قال، ونيتي: من أين نهل يا رسول الله؟ Daga ina ne za mu fara ɗaukar niyya ɗin mu ce labbaik Allahumma hajjan? Fa qala: yuhillu ahlul Madina min Zulhulaifa, mutanen Madina za su ɗauka ne daga Zulhulaifa. Wa ahli Sha min al-Juhfa, mutanen Sha, mutanen Afirka, daga Juhfa. Wa ahli Najdi qarn min Qarn, mutanen Najdi daga Qarn. Qala wa yaquluna, kuma suna cewa ma wa ahlul Yaman min Yalamlama, mutanen Yaman daga Yalamlama. Wannan dutse ne, sunan dutse ne da shi da Karnin Manazil. Haka ne ko? Irqul Iraqi, irqul Iraqi, a menene yake cewa mai waƙa? Irqul Iraqi, wani ya waƙe su dai a cikin waƙe, ya ce irqul Iraq wa Yalamlam al-Yamani wa bi Zulhulaifata yuhrimu al-Madani wa Sham Juhfata in mararta biha wa Najd qarni fastabini. Irqul Iraqi Yalamlam al-Yamani, wai irqu zatu irki kenan na mutanen Iraki. Yalamlamul Yamani, Yalamlam kuma na mutanen Yaman.
Wa bi Zulhulaifata yuhrimu al-madani, a Zulhulaifa dan Madina sai yi. Wa Sham Juhfata in mararta biha, Sham kuma mutanen Juhfa in ka zo wucewa ta gurin. Sai ce mutanen Najd kuma irqu fastabni, qarnu fastabni. In ka duba hatta menene wannan littafin da ake yi na Sayyid Sabiq da ya fiqh sunna, shi ma ya kawo wannan nazar ɗin a wajen magana akan, wato da yake magana akan miƙati, ya kawo wannan baiti ɗin mai guda biyu. To shine malam ya ambace su a nan cikin wannan hadisi gabaki ɗaya. Qala wa fil babi an Ibn Abbas wa Jabir ibn Abdullah wa Abdullah ibn Amr, duk sun rawaito cewa waɗannan guraren miƙati ne. Qala Abu Isa: hadisi Ibn Umar hadisun hasanun sahih, wal amalu ala hadha inda ahli ilm. Aiki ya tabbata akan haka gurin malamai cewa nan ne gurin ɗaukan niyya. قال حدثنا أبو كريب قال حدثنا وكيع عن سفيان عن يزيد بن أبي زياد عن محمد بن علي عن ابن عباس أن النبي صلى الله عليه وسلم وقت، النبي يا ينكي ومتى لأهل المشرق، متى قبر العقيق. Sai dai hadisi ne da ifi, kuma suka ce munkari ne. Abin da ya inganta shine Zatu Irq, amma ba al-aqiq ba. قال أبو عيسى: هذا حديث حسن، ومحمد بن علي هو أبو جعفر محمد بن علي بن حسين بن علي بن أبي طالب. Amma dai malaman hadisi sun ce wannan bai inganta ba, hadisi ne munkari. Babu ma ja'a fi ma la yajuzu al-muhrimu lubsuhu. Babin da ya zo game da mutumin da zai shiga harami, wani kaya ne ba zai sa ba, wani kaya ya kamata ya sa? Shine iya mayafin nan da wannan wato zani, izar da rida, namiji kenan. Mace kuma ya halatta ta sa duk wani kaya banda kawai safar hannu, ita ce kadai ba za ta sa ba, sai ko ba za ta rufe fuska da sunan niqabi ba. قال حدثنا قتيبة قال حدثنا الليث عن نافع عن ابن عمر أنه قال: قام رجل wani ya miƙe، فقال: يا رسول الله، ya ce ya manzo Allah. Wannan ya faru a Mina. Yace: ma za ta amurna an nalbasa, wani umarni kake ba mu na tufafin da ya kamata mu sa, min thiyabi fil harami, a harami in za mu ɗauki niyya? To mamadin annabi ya ce mayafi da zani, sai bai faɗa haka ba, domin ya faɗa haka amsar ta yi, amma tana iya yi wa wani ɗan zahiriya ya fito ya ce ai tun da bai hana sa kaza ba, kai a iya sawa. Na fata an gane. To sai maza Allah bai ba da wannan amsar ba, saboda maganarsa hujja ce daga nan har duniya ta tashi. Sai ya ce kawai: la talbasul qumas, kar ku sa duk wata riga, wala sarawilat, duk wani wando mai sunan wando, gajere ko dogo ko kowane iri, ba za a sa ba. Walal baranis ko burnus, baranis jam'i, burnu ita ce suka ce rufe kai da ƙaramar hula. Shi yasa 'yan Maroko yanzu suke cewa rigar su da suna burnus, wato rigar da suke yin ta mai hula, amma asalin shi ne 'yar hula. Walal ama'im, ko rawani, walal khifaf, ko sautiki, ko sautiki, huffuna, ko wani irin sautiki ba za a sa ba. Illa an yakuna ahadun, sai dai fa an samu wani, laysat lahu na alani, ba shi da silifas, ba shi da sandal, falyalbas al-khuffaini, to ya saka sautikin, amma wal yaqtahuma, ya dan datse su daga sama, ma asfala min al-ka'baini, ya yanke su idan sawunsa su fito, ya tsage su, ya yanke daidai idan sawunsa su bayyana, kar ya rufe gurin wankewar alwala gaba ɗaya. Wala talbasu shay'an min siyabi masahu za'faranu wala alwarasu. Duk wani kaya kuma, ko da mayafin ne ko da zanin ne, in dai turare ya taɓa shi, turaren za'faran, turaren warsu, wannan min babin suna ne. A yau duk wani turare da ka sani, in dai aka sa masa, aka yafa masa, to ba za ka sa ba in dai ka shiga cikin haram. Sai dai in kafin ka shiga, sanda ka yi wanka, ka iya shafa turare a jikinka, ka zuba wa shi kansa kayan haram, ya halatta. Amma kana sawa kuma ka ce labbaik Allahumma hajjan, to ba za ka sake sawa ba. Idan wannan yayi datti, aka kawo wani aka sa masa turare, ba za ka sa ba.
In an ci gaba da jin ƙanshin wancan a jikinka, babu laifi. Idan ka wanke shi aka ci gaba da jin ƙanshin, duka wannan babu laifi, na tsohon turare ne. To haka za mu zo mu je shi kansa mutum in bai samu wando ba, domin ana maganar babu irin ta da idan mutum bai samu kai mayafin da zai sa ba, amma yana da mayafi ba zanin, ya ce to ya sa wando ɗin bisa lalura, ba yadda za a yi. Wala tantaqibul mar'atu, wala tantaqibul mar'a, ay la tatanaqqab al mar'a, kada mace ta sa niqabi. Wala talbasul quffazaini, ba za ta sa safar hannu ba, wato wannan gloves ta hannu. Qala Abu Isa: hada hadithun hasanun sahih, wal amalu alayhi inda ahli al ilm. Babu ma jaa fi libsi sarawil. A gani babu da ya zo a iya sa wanda, wal khufaini, a iya sa sau cikin, lil muhrim, ga wanda ya shiga haramin, idan lam yajid al izara wannan alaini, in ya rasa zanin da zai daura, haka ya rasa slippers ko sandal. Wannan in ana maganar babu irin ta da duk tana iya yiwa. Sannan za ka yi tsintar kanka kuma a irin yanayin na cewa babu kwata-kwata, ko ba ka da kuɗin saya, ba wanda ya ara ma, ba wanda ya saya maka, sai ka ce to amma ina da mayafin, amma na rasa, na cire wandan, zanin da zan ɗaura babu. Sai a ce to ka yi da wandan ka. To haka duk ya rasa sandal, ya rasa slippers, ko ba shi da kuɗin saya, amma yana da sau ciki, to sai ya sa. In kuma yana da irin da ake ce mishi rabin kafa ɗin nan, to shi ne hab ne, ok, hab shi ake ce mishi, to zai iya sawa. Kaga dai me ya fito, din duniyarsa ta fito, to zai iya amfani da shi. قال حدثنا أحمد بن عبده الضبي البصري قال حدثنا يزيد بن زريع قال حدثنا أيوب قال حدثنا عمرو بن دينار عن جابر بن زيد عن ابن عباس قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: المحرم، wanda ya shiga harami, idan lam yajid al-izara, in ya rasa zanin daurawa, falyalbas sarawil, ya sa wanda. Wa idan lam yajid alaini, in ya rasa takalmi silifas, falyalbas al-khuffaini, ya sa sau cikin. Sai dai an yi sharadi a can inda damar yankewa ya yanke. قال حدثنا قتيبة قال حدثنا حماد بن زيد عن عمرو نحوه، شيما kamar wancan. قال وفي الباب عن ابن عمر وجابر. قال أبو عيسى: هذا حديث حسن صحيح، والعمل على هذا عند بعض أهل العلم. قالوا، ما لم يسكت، إذا لم يجد المحرم الإزارة، إن harami bai samu ɗaurin, wato abin ɗaurawa ba, labisa sarawila, ya sa wandan. Wa idza lam yajid alayn, in ya rasa takalman da zai sa, labisa al-khuffaini, ya sa sau cikin. Wa huwa qawlu Ahmad, shine ra'ayin Ahmad. Wa qala ba'duhum, wasu kuma sun faɗa, ala hadisi Ibn Umar, ƙarin bayani akan hadisin Abdullahi dan Umar, an Annabi sallallahu alaihi wasallama, da Annabi ya ce: idan lam yajid alaini falyalbas al-khuffaini, in ya rasa takalmin ya sa sau cikin, wal yaqta'ahuma asfala min al-ka'baini, sai ya datse su amma ƙasa da sau idan sau. Wa huwa qawlu Sufyan, shine ra'ayin Sufyan Sauri, wa Shafi'i, wa bihi yaqulu Malikun, ra'ayin Imam Malik ma kenan. Wallahu ta'ala alam. Na'am.
Wasu malamai suna cewa rashin imani ko ƙaryata wasu ayoyi na Allah mutum yake yin family.
Na'am.
Shi ne ake neman ƙarin bayani.
Wai tana neman ƙarin bayani akan tsarin family planning. Ta ji wasu malamai sun ce rashin imani ne da Allah, ko haka ne? Rashin imani ne da Allah?
Eh, wai da wasu ayoyi da wasu ayoyi cikin Qur'ani ba.
Shi sa mutum zai family planning.
Eh, wai in yayi misali da ya kamar haramun ne.
Ma'ana in yayi ya saba Allah.
Eh, ya saba.
To gaskiya mun sha yin bayani akan wannan munasaba dangane da family planning. A Dr. Yusuf Al-Qaradawi rahimahullah, a cikin littafin shi Al-Halal wal Haram, ya yi bayani mai gamsarwa. Abu ne guda biyu: tahdidun nasal da kuma tanzimun nasal.
Tahdidun nasal, ƙayyade iyali. Tanzimun nasal, ba da tazarar haihuwa, shine family planning, ba da tazarar haihuwa. Sannan a Shaikh Usaimin al'allama a cikin littafin shi Ahkamud Dima'i Tabi'iyya lin Nisa, natural blood na mata, ya magana a kai, ya bayani shi ma gwargwadon iko akan haka. Ba a cewa haramun ne, ba kuma a cewa ya halatta kai tsaye, sai da bayani da tafsiri. Idan musulmi zai yi tahdidun nasab, to wannan wasu na ganin babu kyau, shine ƙayyade iyali, cewa ‘ya'ya biyu nake so kadai ko ‘ya'ya uku, shine tahdidun nasab. Suka ce wannan bai dace musulmi ya haka ba. Amma fa tare da cewa kafin ka ji waɗannan bayanai, suka ce yana da kyau ka ji me hukuncin haihuwa. In kai aure dole sai ka haihu ko ba dole ba ne? Wannan abar daga nan ne matsalar za ta zo. Kafin ka auri mace, ka karanta Nailul Autar na al-Imamu Ash-Shawkani a ƙarƙashin hadisan da ya magana akan azalo, hadisin Jabir. Haihuwa ba wajibi ba ce, ma'ana ka iya kai aure amma haihuwa ba wajibi ba ce. Idan mace ta ce ni fa ba na son haihuwa, kai ma ka ce ni ma ba na so, kun saba Allah ne ko ta ba haihu ba? In mutum ya ce kun saba Allah dole sai kun haihu, sai a ce to ka kawo hujja. Ita ta ce ta gamsu, kai ma ka gamsu ba ka son haihuwa. Ina fata mun gane. Dalilinsu suka ce da haihuwa wajibi ce, Allah ba zai akima ba wadda ba ta haihuwa da namijin da bai haihuwa, don ya ce ya habu liman yasha'u inasa wa ya habu liman yasha'u zukur aw yuzawwijuhum zukurana wa inasa wa yaj'alu man yasha'u aqima. Yana mai da wata ba ta haihuwa akira. To tunda wata ba ta haihuwa kuma an yadda ka aure ta, kuma gashi ba ta haihuwa, kai a ina wajen ta haihuwa zai kama? Sai a ce to ne matsayin haihuwa? Mustahabi ce, ana so, Allah na so, musamman idan ana da buƙatar yawan musulmi a lokacin. Kamar da duk hadisan da annabi ya ce kwa haifa kwaɗaitarwa ne, musamman a wancan lokacin musulmi ba su da yawa. Sai ce tazawwajul waluda alwaduda fa inni mukasirun bikum al-umam yawm al-qiyamah. Ko aure mata masu yawan haihuwa, musamman farkon zuwan mutanen Madina matan su ba su haihuwa. Aka haifi Abdullahi bin Zubair, annabi ya ta murna, shine awwalu mauludin wulida lil muhajirin ba'da al-hijra, shine farkon yaro da aka haifa bayan hijira. So mustahabi ne haihuwa a bisa magana mafi inganci, ba wajibi ba ne. Amma haƙƙi ne na ma'aurata, idan mace ta ce ni fa ina son haihuwa, namiji ya ce bai so, to nan ba yadda za ka yi, tana da haƙƙi akan haihuwa tunda ta yi aure. Haka ke ma kika ce ba kya so, shi kuma ya ce ni fa ina son haihuwa, ke kuma kin ce ba kya so, wannan haƙƙinsa ne ya haihu, dole ki bar shi. Ina fata an gane, domin shi ya yi aure don ya haihu ne. To da haka yanzu idan mun ji hukuncin haihuwa, to sai mu zo mu ga cewa to ina hukuncin yin waɗannan abubuwa, mecece ta wace manufa kan sa a yi? To daga nan hukunci zai zo. Idan don tsoron talauci ne, tsoron talauci da tsoron wahalar rayuwa da kaza da kaza, suka ce to wannan kad'an ya yi kama da jahiliya, an kamanta da zamanin jahiliya, bai kamata ka ƙi haihuwa don wannan ba. Amma Imam Ghazali ya ce a iya ƙin haihuwa don tsoron fitina a cikin addini. Wannan za ka yi cewa kai za ka haihu ba. Me tsoron fitina addini? Shine kamar ka tsinci kanka a gurin da tarbiyya ba ta yiwuwa, ko a ƙasashen da baka ma isa ka zare yaron ka ido ba, ba ma bulala ba. Akwai irin wannan ƙasashen inda ɗa zai ce da babansa ina ruwanka, ya dawo ka ce daga ina kake, ce me ya shafe ka? Duk muna jin irin wannan labaran. Yarinya ta dawo 12n dare, ka ce yau ina kika je? Ta ce me ya shafe ka? Ba abin da ya shafe ka. In ka matsa mata ta kai ka ƙara. To idan ka ga ba za ka yi tarbiyyar su tarbiyya ta musulunci ba, Ba za ka iya daka musu tsawa ba, ba za ka iya sa su dole su yi addini ba. A nan ya ce bai kamata ma ka haihu ba. To da ka karkai don tsoron talauci. Kana neman haihuwa, Allah shi ne mai ciyarwa mai shayarwa. Tun da dai ka yi auren, kowa na buƙata, to a yi. In Allah ya yarda, Allah zai ba da mafita. Amma Malam Usaimin da wa'ancan malamai suka ce za a iya yin tanzimin nasal, family planning, a ba da tazara, amma da sharuɗa. Sharuɗan ga suka mai da ya faɗa. Na farko, likita ne ya ce a yi bisa shawarar likita amintacce, ya ce musulmi amintacce, ya ce ina ba ku shawara a samu tazarar haihuwa, kar a sake bari wannan matar taka ta haihu sai bayan shekara 5 misali. Wannan ɗan ya yi ƙwari, mahaifarta kuma tana da matsala iri kaza, ba za ta iya haihuwa ba ko ba za ta iya sake haihuwa ba, a sake yin tazara. Na sharadi na farko kenan. Sharadi na biyu, an yi ne dama don amfanin uwar ko don amfanin yaron da ake shayarwa, da wannan manufa. Na uku, idan an tashi amfani da hanyar hana haihuwar, ya ce kar amfani da maganin da yake da side effect ɗin da zai iya cutar da mace, cutarwar da a zahiri zai hana ta haihuwa ko nan gaba ko bayan mutuwarta. An sani kowane magani na da irin wannan side effect nasa. To amma dai idan to ba mai cutarwa da zai hana haihuwa ba ne ko ya lalata mata mahaifa. Sannan ya zanto kuma da yardar kowane daga cikinsu, ita ta yarda, shi ma ya yarda, ko ba don wannan tsoron talaucin ko kaza ba. Wannan ya halatta a ba da tazarar haihuwa saboda waɗannan manufa. To kaga wannan menene laifi a ciki? Saboda haka kai tsaye ka ce haramun ne, ba zai yi ba. Kai tsaye ka ce ya halatta, ba zai yi ba, sai an yi bayani da wacce manufa yasa za a yi wannan family planning. Ina fata an gani. Wallahu ta'ala a'lam.
Malam, hukuncin zubar da cikin da bai fara motsi ba, kamar na sati 1, 2 zuwa wata 1?
Menene hukuncin abortion kenan, a zubar da juna biyu wanda bai wuce sati 1 ko sati 2 ba? Shi ma ya danganci wani dalili zai sa a zubar. Na taɓa ji Malam Bakar Gumi ya ba da fatuwar halaccin haka. Akwai littafin sama da aka rubuta na fatuwar Malam Bakar Gumi cewa za a iya zubar da shi, amma da sharaɗi. Sharaɗi na farko, in an duba ta hanyar da aka same shi. Idan ba ta hanya ce ta halal ba, aka ga rayuwarsa da girmansa zai zama bala'i ga ɗan da kuma matar, ba za a iya zubar da shi, amma yana ƙanƙani, bai kai lokacin da za a busa masa rai ba. Ina fata an gano. In an ga wannan shi ne maslaha kenan, madadin a bar shi ya rayu, yanayin da zai rayu da yanayin yadda yarinya za ta rayu, wataƙila ma faɗe aka yi mata, wataƙila kaza. Kamar da kwanan baya wasu sun zo da wannan fatawar har guri na, cewa yarinya ce gashi gashi a kama su aka yi musu irin wannan faɗen na aiki da nafi, yanzu an dawo da ita, wallahi tana da juna biyu. Nace in dai kankani ne ba a busa masa rai ba, a je a zubar da shi, me ya amfanin sa? Yana jini ne ko yana mutufa ɗinsa, bai je ainihin huduga kwana 120 ne ko wata 4, bai kai wannan ba, za a iya zubar da shi a kan ta zo ta rayu da baƙin ciki, iyayen da irin wannan baƙin ciki. Eh, to kuma dai wani iri, ai za a duba asalinsa. To wannan babu laifi tunda ba a busa masa rai ba. Na biyu, shi ma in ya shiga, ko da matar aure ce, in ya shiga watan shawarar ta likita amini, likita ne ya ce gaskiya ta samu juna biyu, amma a zubar da shi bisa shawarwari kaza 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 kaza. Ina fata an gane. To wannan shawarar likita ne, kuma ya kamata a bi shawararsa matakar amintacce ne da manufa mai kyau. Ba za a iya zubarwa in bai kai watannin da za a busa masa rai ba. Amma haka kawai don son zuciya, don ko ba na son haihuwar, ko kuma yanzu mun rabu da mijin ne, ni kawai na tsani man haihu da shi, sai na je na zubar, wannan son zuciya ne. Wallahu ta'ala alam.
Wannan tambayar da aka yi, wai malam, irin da yake aikin hajji, ya sa harami, wurin ya dawo, in ya dawo gida zai kwanta, zai iya sa kayan bacci ya amfani da su?
A ba zai yi ba. In dai wato yana cewa ne mutumin da ya sa harami ko Yana cikin harami, idan ya dawo gida zai kwanta da daddare, zai iya cire haraminsa ya sa kayan gida? Ba zai cire ba har sai ranar cirewar ta zo. Musamman mutumin da ya ɗauko ifradi ko ya ɗauko kirani, aikin hajji da umara a gwame, kuma ko da ya ɗauko shi daga watan ƙaramin sallah, watan Shawwal, a lokacin ya sa haramin, to zai ta zama da haraminsa har sai ranar sallah babba, har sai ranar sallah babba, ma'ana sai ya yi wajen wata 2 a jikinsa. Shi sa malamai ba su fiye son wannan aikin hajjin ba, alifiradi da kirani ba, sai dai tamattu'i. Tamattu'i idan ka zo kai umara za ka a cikin awa 1, awa 1 da rabi ka gama, ka je ka yi aski, ka je gida ka cire kayanka ka sa kayan gida, sai ka jira ranar 8 ga wata. Shi ya fi sauƙi kuma ya fi lada. Wannan shi ne abin da Ibn Abbas ya ba da fatawa. Wallahu a'lam. Na'am. Na'am.
Ban sani ba, kusan kamar idan ciki ya kai sati 8, da ake kira CRL, shi ne kamar za ka lura da scanning ɗin, ana iya ganin cewa hannu bai bayyana ba ko kai kuma, amma ana iya ganin zuciya ta fara. A lokacin da ake gane cewa kamar ya kai tsawon sati 8, har da kai kamar organ ba iya gane cewa hannu ba kuma ba bai fara ganin ɓangaren ba, amma zuciya ta fara bugawa. Shin wannan tsawon sati 8 ɗin da yake
Sati 8 kimanin kusan wata 2 kenan.
Lokacin shi ake kira CRL, shi ne lokacin kamar halitta ba ta cika ba, amma dai zuciyar ta fara bugawa. A lokacin ne ma ake gane cewa idan misali cikin ma akwai shi, ana iya gane kai da wasu zuciya amma ciki ba. Wannan za a iya zubar da ciki a wannan lokacin, ko kuma sai kamar a ce halitta ta cika?
To, su abin da malamai suka duba shine rai ya shiga ko bai shiga ba, don kisan kai ne ba a so. Zuciya, rai ya shiga, ni ma tambaye da nake, an busa mai rai a musulunce da likitancen. Wai ya ce wai a sati 8 ana fara ganin zuciya ta fa. Shi duk wannan ba wannan suka kalla ba, sai suna magana wai zuciya ta fara bugawa. Eh. To, Allah shi ne mafi sani gaskiya, amma dai Annabi ya ce summa yunfakhu fihi ruha, sai ya kai wancan watanni za a busa masa rai. Shi ya ma nuna maka a nan zai iya cikar halitta amma ba a busa masa rai ba. Komai ya bayyana a cikin wata 3, a yi a fitar da komai, amma ba a busa masa rai ba. Wataƙila wata hikima ce kuma ta Ubangiji, zuciya ƙila yake fara ta sa ta fara har ba kafin rai ya zo. Wannan hikimar Allah ce, kila likitoci za su iya gane haka, amma dai ruhi a matsayin spiritual rai, to ya kamata a tabbatar yaushe ake busa shi. Ya ji a fada da bincike. Wallahu a'lam.